Baba Foundation ƙarƙashin jagorancin Honorable Umar na Mashayar Diggi ta raba tallafin kuɗi naira miliyan 15 ga marayu, zaurawa da mabukata a garin Diggi a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Taron rabon tallafin ya samu halartar manyan 'yan siyasa da sarakunan gargajiya daga ciki da wajen yankin. A yayin ƙaddamar da rabon, an buƙaci waɗanda suka ci gajiyar tallafin da su yi amfani da kuɗin yadda ya kamata. Da yake jawabi a wajen taron, Honorable Umar na Mashayar Diggi ya bayyana cewa tallafin na da nufin taimakawa jama'a domin su gudanar da bukukuwan sallah cikin tsanaki tare da ƙarfafa musu gwiwa a rayuwa. Ya kuma buƙaci al'umma da su ci gaba da sanya gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu cikin addu'o'insu na yau da kullum.
Kowa ko da hasada, kaga yadda gwamna ya tara shinkafa aka raba ma mutane. Kaga wanda aka kasa an ka karanta kowace local government ga abin da za a kai. To sai aka ɗauki abin ana yama ɗiɗi, ana gwadin wani mutum da sa'i guda guda ga hannu, ana ta barazana. Aka wuce wannan, jiya Allah ya ƙaddari Cika Malami ya hito daga gidan yari da mata te da ɗa ne. Ba gwamna ya kai su ba, ba Atiku Bagudu ya kai su ba, ba Dr. Tunga ya kai su ba, abinda suka aikata ya kai su. Mutumin da ya abin da rai ne ka so ya haɗu da abin da bai so, menene zargin wani? To sai aka hito ana maganganu jiya irin waɗanda hankali bai ɗauka. To ina kira da Cika Malami ya hito ya shirya, mun shirya. Babu daga ƙawa, mu 'yan siyasa muke, kuma ni na girmi Cika Malami a siyasa. Cika Malami ko da mun kai SDP, kai hawa da Cika ya samu certificate ta diploma ya san na sani. Saboda haka ɗan siyasa in bai ruha makai ne asiri ba, muna ruha mai. Ina son kowa ya sani, ba wai wane kowa ne ba. Ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma wanda duk bai tare da APC bai tare da ni. Kuma gwamna ba ni jin nauyi ko shakka, gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu abin da ya kaso shi ni kaso.
A nasa ɓangaren, Alhaji Tukur Wasoso Mai Lemu Jega ya yaba da wannan shirin, yana mai cewa tallafin na da matuƙar muhimmanci musamman ga marayu, zaurawa da tsofaffi.
Kyauta da sadaka ba su riƙe arziki. Duk wanda ya ɗauko abu guda ya ba da don Allah, in Allah da Allah zai bashi goma. To don haka duk mai son ci gaban arzikinsa da rayuwarsa, to dole ne ya ɗauko taimaka mana kusa gare shi.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun nuna jin daɗinsu tare da yi wa Gwamna Nasir Idris da Honorable Umar na Mashaya Diggi addu'a bisa wannan taimako.
Ya ki ji daɗi da samun wannan taimako?
Na yi murna, na yi farin ciki.
To menene fatan ki da wanda ya ba da wannan gudunmawa?
Ubangiji Allah shi kare mashi.
Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.